Zo batun lalubo hauren giwa, babu wanda zai iya shan gaban Diva. Ta ƙware sosai wajen fasahar yaƙi da faskaurin hauren giwa. An ɓoye hauren giwa a ɗaya daga cikin waɗannan motoci. William Mariga da karyarsa Diva za su samo shi. Ba da daɗewa ba suka gano hauren giwar. Gidauniyar kare namun daji ta Afirka ce ta samar da karnukan. An ɗauki tsawon makonni kafin William da Diva su fara aiki tare.
It's amazing experience.
Ƙwarewa ce ta ban mamaki koyon yadda za a kula da karnuka, dangantakar da kuma soyayyar da ke da tsakanina da karena. Na shaƙu da karena, ina jin daɗi.
And I'm happy. I'm just happy.
Kiyasi ya nunar da cewa yawan giwayen da ke nahiyar Afirka ya kai 500,000. Masu fasa ƙwauri na kashe kimanin 30,000 duk shekara domin kawai su cire haurensu. Dubban ton na hauren giwa ake fasa ƙaurin sa zuwa yankin Asiya daga tashoshin jiragen ruwa na Tanzania da Kenya. Gwamnatocin ƙasashen biyu sun ƙara ƙaimi wajen yaƙar masu fasa ƙaurin.
We are committed to combating the menace robustly and persistently.
A shirye muke mu kawo ƙarshen wannan al'amari har sai mun hana yin sana'ar hauren giwa. A yau ina tabbatarwa al'ummar ƙasa da ƙasa cewa al'ummar Kenya za su tabbatar da ɗorewar tarihin namun daji da suke da shi.
Shared heritage in wildlife is there.
Masu kiwon karnuka 13 daga ƙasashen Tanzania da Kenya ne suka kammala karɓar horo bayan kwashe tsawon watanni 2 suna aiki da karnukansu kullum. Patrick Bagen da asusun kula da namun daji na Afirka suka ɗauki nauyin shirin da kuma kula da karnukan. Makasudin horon da aka bayar a arewacin Tanzania shine don baiwa al'umma damar kare albarkatunsu.
Afirka na fuskantar fasakwabri a karo na biyu. An samu masu fasakwauri a shekarun 1970 da 1980. Afirka ta yi asarar giwaye masu yawa na har abada. A yanzu mun tsunduma cikin wani nau'i na fasakwaurin. Tilas mu samo hanyar magance wannan matsala.
Wannan ce ranar karɓar horo ta ƙarshe ga William da karyarsa Diva. Za su fara aiki a tashar ruwa ta Mombasa. Za kuma su je wajen da ake fasa ƙaurin hauren giwar a gaɓar ruwa da kan iyakoki da filayen jiragen sama.
As the pioneers of this initiative,
A matsayin waɗanda suka fara karɓar wannan horo, muna fatan za mu daƙile cutar da namun daji da fasakwaurinsu. Za mu yi duk mai yiwuwa ta hanyar da ta dace tare da haɗin gwiwar shugabanninmu. Na tabbata za mu cimma nasara sosai.
I'm sure we will achieve a lot.
Diva da Williams za su rinka yaƙi da mummunan laifi da ke cin biliyoyin daloli. A saboda haka tuna aka fara neman wasu karnukan da za a yi amfani da su a horo na gaba ga ƙasashen Uganda da Mozambique da kuma Habasha.